Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alaman kararrawa ta yadda za ku dinga samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Abubuwan mamaki da ya kamata ce ku sani, kashi na uku. A garin Knaresborough na yankin Yorkshire na ƙasar Ingila, kusa da kogin Nidd, wato River Nidd, wani rijiya ne mai abun mamaki da kuma wani kogo. Wannan yankin da ya kasance yana jan hankalin masu yawon buɗe ido da kuma mutane wanda suke so su bawa idon su abinci. Wannan rijiyar dai tarihin shi ya faro daga wata mata da ake kira Mother Shipton, wadda aka haife ta a wani kogo da ke gefen wannan rijiya. An ɗauki matan dai wata waliyya ne da ta kawo canji a wancan lokacin, wanda aka fi sani da Soothsayer. Wasu kuma suna ɗaukar ta a matsayin prophetess, ma'ana wanda aka aiko ta da annabci. Wasu ma sun ɗauke ta a matsayin abun bauta, wasu kuma sun ɗauke ta a matsayin matsafiya ce. An haife ta dai a 1488 kuma ta mutu ne a 1561. Wata mata da aka sani da Ursula Southeil, matar Toby Shipton, ita ne ta haife ta a wancan kogon. Rijiyar mai abun mamaki da yana mai da duk wani abun da ya taɓa shi ya koma dutse. Mazauna wurin da suna da yakinin cewa duk ranar da wannan rijiya ya kafe, to ƙarshen duniya ya zo. Amma ba sai kun damu ba, saboda rijiyar ya kafe har sau biyu. Wani ruwa ne da ke hayowa a saman wannan rijiyar, sannan sai ya dinga zuba a wannan rijiyar kamar stream water. Ruwan yana da sinadarin carbonate da kuma sinadarin sulfate, wanda yake sa ya maida duk wani abun da ya taba shi ya koma dutse. Maganganu dai sun yi yawa kan wannan rijiyar, wanda zaka kasa sanin wanne ne gaskiya, amma bayani na gaskiya shine duk wani abun da ya taba shi da gaske ne yake komawa dutse. Kuma har mutane ma suna iya komawa dutsuna idan har suka taba wancan ruwan. Mazauna wurin sun yi imanin cewa wannan ruwan yana maganin mayu, wasu ma kuma suna ɗaukan shi a matsayin wurin bauta. Domin in yi kasaran saka ma'abota karatun sinadarai, wato chemist, su jawo shi na, zan iya cewa bayan sinadaran da na lissafo, har yanzu wannan ruwa yana tare da sinadarin iron, sinadarin magnesium da kuma sinadarin zinc, wanda a kimiyyance ba lallai ne ya mai da duk wani abun da ya taba shi ya koma dutse ba. Amma fa mai da komai yake dutse, duk wani abun da ya taba shi kuwa. Kamar inda kuke iya kallo, abubuwa da yawa ya mai da su dutsuna, tun daga bebin wasan yara, talkami, wani ma kaman kan mutum ne, wasu kuma da safa da sauransu. A yanda mabota kiwon wurin ke cewa, yana iya mai da bebin wasan yara ya koma dutse ne a kasa da wata 3, ma'ana in ka aje shi kasa da wata 3 zai mai da shi ya koma dutse. Kuma suna iya sayar da wayannan bebin da suka koma dutsuna saboda su samu kuɗi. A taƙaice dai, lokacin da yake ɗaukawa kafin ya koma dutse ya danganta ne daga girman abun. Wannan ruwan da yake zuwa a saman wannan rijiya bai taɓa kafewa ba, kuma yana zuwa ne a daidai gudunsa a kuma kowane yanayi. Ruwan da yake zuba a wannan saman rijiyan ya kai kusan galon 700 a kowane awa.
Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi share. Ga masu tambayoyi, mu haɗu da ku a comment dialogue.